Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, salati da salami ga fiyayyen halitta baki ɗaya. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Fadar Sha'irai wanda muke kawo muku a wannan tashoshi na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Shiri na musamman da aka samar da shi domin tattaunawa da sha'irai masu yaban shugaba alaihi salatu wasalam a ciki da wajen wannan birni namu na Kano mai albarka. A wannan sati mun samu bakuncin ɗaya daga cikin sha'irai wanda suke gudanar da yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan birni namu na Kano, wanda kuma za mu koma gare shi domin ku ga kowa muke tare da shi. Sai dai muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka dai.
Da fatan an zo lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
A masu kallo da sauraro, duk da na san wannan fuska an saba ganin ta a media tuni ba tun yau ba. Za mu so mu ji cikakken suna da kuma tarihi ko da a taƙaice.
To, a taƙaice ni sunana Abdullahi Abdulmumin Abdullahi, wanda aka fi sani da Babangida La Uzra Illa Uzur Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni haifaffen garin Kano ne. Kano jiha ce wadda take Najeriya. An haife ni a ƙaramar hukumar Gwale, kuma a nan na tashi na yi karatu na boko a GATC Gwale wadda ta koma GAC Gwale. Daga nan kuma na je na yi IJMB a CAS, kuma daga nan na je Jami'ar Bayero na yi digiri a ɓangaren harshen Larabci, wanda karatun addini kuma wannan tun da aka tashi a ciki ake, kuma har yanzu a ciki ake. Duka na rayu a wannan unguwa ta Ɗandago, wanda a nan ne inda aka haife ni, Babban Baki. Kuma islamiyyar da na fara ita ma a nan ne, wata makaranta da ake kira Irshadu Sibiyan, wanda daga islamiyya kuma ta zama firamare. Daga nan ne muka yi common interest, daga nan muka tafi shi secondary school, daga nan kuma na je na yi IJMB kamar yadda na faɗa, na wuce jami'a. To, a taƙaice wannan shine.
Alhamdulillah. Sai dai Malam Babangida. To, ita wannan harka ta yabon shugaba alaihi salatu wassalamu, yaya aka samu kai a cikin ta? Dama an gaje ta ne ko kuma ya?
Eh, wannan duk wanda yake ganin program ɗina akan maganar tambaya irin wannan, amsar guda ɗaya ce. Ni waƙa ce ta haife ni. Eh, ba wai koyon waƙa ne ba. Kawai ta zama kamar gado ɗin. Za a ce mahaifina mawaƙi ne na yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ake kira da Abdulmumin Gora. Kuma yayana shine shatan yabon manzon Allah na Kano gaba ɗaya, alƙalin alƙalai na musabaƙar sha'iran jihar Kano duka. Shine Ma'aruf Abdu Ɗandago. Duk wanda yake rubutun waƙa ta Hausa ya san shi. Da yake fita musabaƙoƙi ya san waye Malam Ma'aruf Abdu Ɗandago. To, shine babban yayanmu. Kaga kuwa waƙa ita tashi kawai aka yi a cikinta.
Gaskiya ne.
Mahaifiyata tana yawan gaya mun bayan na girma in ina waƙa, sai ta ce, to ai kai dole ka yi waƙa tun kan ka san meye waƙa, ko abu za ka ce kana so da waƙa kake faɗan shi. Sai ka yi waƙa ta abu kaɗan ko karatu ne sai ka mayar da shi waƙa. To kaga tun kan in san mece waƙar ma nake yin waƙa kenan.
Gaskiya ne.
Kuma daga baya bayan na girma ƙwarai zuwa yanzu sai ya zamana ni ba ma waƙar na fi ba wa muhimmanci ba. Duba da yanayin da al'ummar yau take ciki, saƙon waƙar ni a wajena yakan taƙaitu in faɗi abin da ƙirjina yake so ya faɗa wa al'umma. Shi yasa na fi ɓangaren bayar da karatu ta ɓangaren majalisai a wajajen maulidai da sauransu. Waƙar idan har ka ga na fitar da waƙa, to sai an yi shekaru sai ka ji ɗaya ta fita. Saɓanin sha'irai da zaka ga kullum suna yi. Wani ma ni aka gayyace ni majalisin waƙa ma har mamaki nake. An gayyace ni majalisin. Da yawa daga malamai suna cewa ma in bari. In bari. Da yawa ba sai na kama sunansu ba. Manyan malamai a ƙasar nan wasu suna kira na suna da Allah in bar waƙa.
A lazimci bayanin
In daina waƙar da zan fito in buga ina rawa ina waye, in bari. Kawai in ci gaba da karatu saboda kusan wannan majal ɗin ya fi ma dacewa da ni kuma ya fi kyau da ni. To ni kuma Waƙa wani abu na ɗauke ta mai matuƙar muhimmanci a rai na, ni a karan kaina. Tana nishaɗantar da ni kuma tana ƙara shauƙi da yawa. Yabona in ina yi, nakan jin kamar wani ne yake yi ba ni ba, kamar ni ma saurara nake, ma'ana ina nishaɗantar da kaina. Kuma kamar yadda ka san waƙa ita ma saƙo ce da take isuwa inda bayani ba lallai ya isa ba.
Eh, sosai ma.
Alhamdulillah dai kila ɗarfain duka guda biyun ana yi kuma ana kai kuma ba za a bari ba insha Allah.
Alhamdulillah. To duk da yanzu a wannan bagiran muna magana ne akan ita Waƙa ɗin kawai.
waƙa.
So a iya cewa kamar shekara nawa zuwa yanzu ka fara rubuta kasida da kanka?
Eh, to shine abin da na gaya maka, ina tsoron in yi ƙarya.
Ai ko da kiyasi da ba tunda wani abun
Idan na ce shekara kaza na fara waƙa, Allah na yi ƙarya. Saboda akasari ni daman can ba rubuta waƙa nake ba. Ba rubuta waƙa nake ba. In ka ga na rubuta waƙa to wani za a bawa, shi ma imla'i. Ina karanta mishi yana rubutawa. Sai dai kuma wataran sai an gama ma waƙar, sai kuma a dawo daga baya a rubuta ta saboda a dawwana ta a ajiye. Tun ba a fara ba buga waƙa ba kenan. Musamman lokacin da na yi kas, a keke nake tafiya kas tun daga Ɗandago. Kafin na je akan hanyar nan sai in yi waƙa huɗu biyar cikakkiya mai baiti 30, baiti 20. Kuma gaba ɗaya wannan baitocin na haddace su. Haka zan dawo, in na buƙatu in buga in je in buga, in ban buƙata ba in rubuta ko in sa a rubuta, ina faɗa ana rubutawa. Na dai fi ba da ƙasida gaskiya. Da in yi ƙasida da baki na, aksarin ƙasidu na wasu ba a san ma nawa ba ne.
Wasu aka rubuta ma wasu.
Kawai sai dai su je, kuma bana ayyana su ce ni ne ko in sa sunana kawai shikenan.
Eh, kasida za ta zama kayan su.
kawai za ta tafi ta mutum, Eh, na fi yin haka gaskiya.
Gaskiya ne. Sai dai Malam Babangida, to a wanda ka buga da muryarka. Zuwa yanzu a samu to kaman guda nawa wanda kai?
Za su kai guda 50.
A to ai an yi kasida da yawa.
Za su kai guda wanda na buga ba.
Yanzu na
ko ba su kai 50 ba, sun kusa. Sun kusa da 50 ɗin.
Alhamdulillah, yanzu aka caji. Ai
za su iya fi, za su iya yin ƙasa, amma dai na faɗa ma tsaka-tsaki.
Alhamdulillah.
Amma dai kusa da haka za su kai Ko su fi ko su zama daidai.
kusa da haka. Gaskiya ne.
Allah.
To amma duk da cewa a tasowa kai a cikinta, akwai wani abu wanda shi ne yake daɗa burge ka ko da daɗa shokantar da kai da ita harkar kasida ita ma kai ma ya zama ka riƙe ta ka'in da na'in sosai?
Eh, kamar yadda na gaya ma, ai shi kasida shauƙi ne. Yabo wani abu ne wanda yake jazabtar da mai sauraro. Saboda a ƙunshe yake da salo da karya harshe da wani yanayi wanda zai motsa khayal da aɗifa. To ƙwarai da gaske waƙa ni a karan kaina aba ce mai matuƙar muhimmanci. Ina son sauraron waƙa kuma ina son furta waƙa. In yi waƙa kuma ina son in ji waƙa. Eh, ƙwarai da gaske.
A cikin ita waƙa, wani saƙo ka fi isarwa sosai?
A so annabi. A so annabi. Ni ba na raddi. Na taɓa yin raddi, bai fi ina ga a tarihin waƙar da na ta raddi bai wuce guda ɗaya ba. Shi ma bai fi shekara 4 da ta wuce ba. Lokacin da aka samu wasu matsiyata wanda abun yayi yawa suke taɓa janabin annabi. Shi ne wani waƙar raddi guda ɗaya, shi ma daga nan kuma shi kenan kuma ban ɗabbaƙa ta ba. Na yi ne saboda a matsayina na mawaƙi in kare ɓangare na gaban Allah. Ya zama cewa ban yi shiru ba, amma ban yaɗa ta ba, kuma ban ci gaba da yaɗa ta ba, kuma ban ba da umarnin a yaɗa ta ba. Na dai yi, Allah ya san na sauke haƙƙi kuma an jijjita na wannan lokacin, to kuma Allah yanda ya so kuma ta rufe kuma tana nan har yanzu, amma ba a jin ta gaskiya. Saboda abin da na fahimta da raddi, ni bana goyon bayan raddin da za a yi ta yi. Na farko a wajena yawan maimaita raddi to yawan maimaita laifin ne.
Eh, gaskiya.
Duk lokacin da aka yi raddi to an maimaita laifin da aka yi. Sai an faɗi abin da aka yi, waƙar ka za ta dinga tuna me ya faru, me ya faru. Bana wannan layin gaskiya. Abin da na yadda kawai kai raddi lokaci ɗaya kai duka wanda kai shi ma ya ji zafi, shikenan a wuce, shikenan ka ci gaba da aikin ka kuma.
Hakika.
Eh, na fi karkatuwa kan gaskiya kawai, al'umma ta so manzon Allah, faɗar girma da darajar annabi da kuma sauke darajar kowa ƙasa. Eh.
Akwai laƙabi na La'uzra da ake yi maka a cikin sunanka. Idan aka samu sunan La'uzra?
Wannan Wannan sunan La'uzra
Kuma me sunan yake nufi? Da Hausa.
Shi ma ya daɗe. Tun muna secondary school akwai amini na Masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Malam Hamisu Sifikan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ajin mu ɗaya da shi a secondary school. To kasancewar mu a tare, muna tun a wannan lokaci muna ƙoƙarin ɗabbaka lamarin manzon Allah. To a cikin ajin da muke akwai ɗan ƴan ɓangaren da ba sa so. Idan mun zo muna sha'anin Annabi, sai ya zama na su kuma suna ba sa saurara. Malam Hamisu yana karatun sira a lokacin, yana biya wani littafi na tarihin sahabbai da na Annabi, wanda in ya zo sai kaga suna wani abun daban, sannan su kuma za su zo su ce za su yi nasu, kuma suna so a saurara. Idan za su yi karatu kuma suna so a saurara. To mu kuma sai mu ƙi. A nan har wani abu ya zo ya faru, wani malami ya zo akan wani abu ya yi mana hukunci. To daga nan ne Malam Hamisu shi ya fara rubutawa la uzra illa uzr Muhammad Rasulullah, ba mu da wani uzuri sai uzurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan wannan suna ya bi ni a karan kanmu, muna kiran kanmu da shi, har ya zama na a lokacin muka yi waƙa la uzra illa uzr sayyidi rasulullah, wajen shekara 10 wani 10 an doshi 20 yanzu. A lokacin tun Ali Baba farkon dawowan shi Ɗan Dago. Wajen shekara 10 ɗin dai muka je aka yi la uzra illa, ni da Malam Hamisu Fika muka yi ta mu biyu. A wannan lokacin. To shikenan wannan suna ya biyo. Malam Hamisu Fikan Annabi, wanda shi kuma fadar bege ne ya sa masa. Saboda Ya yi waƙa ta ya ɗaha sallallahu alaihi wa Rasulullah, ya je zai buga a waƙa yana ko kamai da ni sifika.
Sifikan Annabi.
Sai yake fadar bege ya ce ai ka zama sifikan Annabi. To shi ma sunan ya bi shi daga nan.
Sifika mai fitar da sautin Annabi.
Eh, sallallahu, kuma gashi nan sunan ka san al-ismu ya ta'assala al Duk wanda ya san shi ya san sifikan ne.
Gaskiya ne. Kwarai da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a dai jerin isu kasidu, wace kasida ce wadda da an ji an san ta Malam Babangida La'udura ce?
A yanzu ko a da?
To in na ce tun da wani lokacin ita waƙa kamar yayi take zamowa ba.
Ka san Eh, yayi abin yake zama.
To amma wadda za a iya kiranta kamar bakan damiya, wadda dama dai da yawa da an santa ko da tun a daɗin makila.
To akwai Kasidar da ake cewa ba ni guri na fito.
Wadda da an san ta an san. To kai mun baiti ko da daga 1 zuwa 10 cikin ta.
Daga 1 zuwa 10, Alhaji. Waƙa tana da ɗango da yawa.
Yawwa.
Duk da ta ɗayanta ba a santa sosai ba. Ta ɗayanta ina cewa ga ɗaya nan ta fito, ba zancen jira, duk maƙiyin shugaba ku ce masa ƙarya yake. Ta ɗaya ta farko kenan. Ta biyu lokacin ita kuma dalilin yin ta, ko da yake ba dalilin yi ka tambaye ni ba. Ta biyu sai na yi ta ita kuma ba ni guri na fito, yau ta biyun zan biya. Babu irin shugabanmu yau gobe barejiya. To ita ce wadda kusan jama'a suka fi sani sosai.
Ta ɗan fi aka fi saninta sosai.
Eh.
Eh, to in ya sosai ayi baitukan na cikin ta ai.
Ba ni guri na fito, yau ta biyun zambiya, babu irin shugabanmu yau gobe bare jiya. Ya hayyul qayyumu ka bani aran harsuna in faɗi tsayuwar kaɗai ta kar ka a ya rabbana, wanda da shi ne ka yaɗu kai suna ko ina, ruhin da ya samu tun gaban samu khairuna, ɗayan nan da biyunsa babu ko da kuwa antina. Da yawa ɗangwayen suna da yawa, ya kai wajen ɗango 10. Ya yi min tsayi ƙwarai.
Gaskiya ne. To kuma akwai kamar yara da ake rena ko ake tirenta, ake rena a cikin ita wannan harka?
Ƙwarai kuwa.
Musamman
Ni ina da ɗalibai da yawa. Ina da ɗalibai, duk da ni ma ɗalibin ne, amma a ƙarƙashina akwai ɗalibai. Kaf ɗalibai na mawaƙa ne.
Gaskiya ne.
Biduni istisna. Biduni istisna wahidin minhum. Ba tare da ka cire ko mutum ɗaya ba, matansu da mazansu duka suna iya rubuta waƙa. Kuma alhamdulillahi ni ne sila. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dukansu suna yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan sun kai 1000 ɗalibai na, to duka mawaƙa ne.
Duka mawaƙa ne. Gaskiya ne. To ina maganar a gabatar da majalisi, duk da dama gashi a farko kayi min bayanin yanzu ma an fi karkata ga yin jawabi da baki a wurin taruka.
Eh, majalisi ina yi.
Amma ana gabatar da majalisi irin kamar na biki ko suna hakan?
Ina yi, amma akasari na fi yin abin da ya shafi gida, 'yan uwa.
Na waje haka.
Na'am.
Na farko wasu ma kamar yadda na gaya ma, saboda rashin yawan yi din, banda yanzu social media da take yaɗa abubuwa, ni wasu ma ba san ina waƙa ba. Wani ma in ka ce mai ina waƙa zai ce kai, wani baya waƙa.
Yin jawabin shi aka fi sani.
Jawabi shi aka fi sani, duk da shi ya zo daga baya, waƙar ita ce farko. Jawabi da fara jawabi na da kawai sai dai mu ta saurara, mu ta saurara, mu ta saurara. Allah ya hore abin faɗa ɗin, amma ba a faɗa ɗin saboda girmama masu faɗa ɗin na lokacin. To duba da yanda kamar yadda sai dai ambassador yake faɗa, jama'a suna jin tsoro nauyi wai na faɗar Sayyidina Rasulullahi, kaga abu kirikiri ana rufe girman annabi saboda tsoron kar abun na girman wani ko kar a tauye darajar wani.
Gaskiya ne wannan kuma.
Wannan kishin yasa muka fito muka ga to me a ciki ne, ido babu komai a ciki sai ruwa. In dai karatu ne, alhamdulillah mun karanta daidai abin da muka karanta, kuma abin da za mu zo mu faɗa abu ne wanda wadihi, duk inda ka je za ka gan shi. To me zai hana mu fito mu faɗi Sayyidina Rasulullah? To muka karkata akan wannan ɓangaren, koyi da jagoran mu wanda yanzu haka muke ƙarƙashin sa, shine Asayid Sharif Sani Jambulo radiyallahu anhu, wanda ni dan Jama'atu Ahbabu ne, ina ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duba da yanda fahimta ta ta haska ta, kuma ba wai wani ne ya ɗauke ni ya sa ni a ciki ba, a'a, kallon yarda da tsari da bin da ganin abin da ya yi mutabaka da abin da nake kai, wannan shine abin da ya sa ni a ciki.
yarda da tsari Eh, wannan dama shi
Shine abin da ya sa ni a ciki, kuma na yarda, kuma nake kallon iya abin da ya ɗaura ni akai. Dalilin da ya kai ni kaɗai shine abin da ya kallo na, bana kallon wasu abubuwa. A'a, me ya kai ni? Manzon Allah ne, kuma har yanzu ban daina ganin shi ba, shi ake aiwatar. To bana kallon wani abin da ba wannan ba, barantana har shaksiya ta shigo ciki ko ai ma laifi ko ƙarshe yasa lafiya lau nake da kowa.
Gaskiya haka ne shi, gaskiya haka yi. So bayan kuma audio na kasida, So ina magana bidiyo kuma?
Na'am. Eh, ban taɓa original video. Ina da ra'ayi, na sasso in yi, na sasso in yi saboda jama'a sun sasso in yi. Akwai kasidun da akwai da har Malam Sadiq ya so a yi ta. Saƙon So.
Na'am.
Saƙon So.
Na'am.
Saƙon So ƙwarai, wannan ni kaina na so a ce na yi bidiyon ta. Waƙa ce zube ce.
Na'am.
Sakamakon so kai. Akwai saƙon so ɗin, akwai sakamakon so, to dukan su na so in yi bidiyon su. Wadda ake cewa sakamakon so ga wanda ke ƙauna yana da faɗi, shi masoyi bai biɗarsa idan ƙaunar ta gaskiya ce. Ina faɗar kawai waye ni, kuma wa nake so, kuma menene aƙidata akan abin da nake so.
Na'am. Na fahimta.
Zan so abin da duk zai ce in so shi, ko kare ne, zan bar shi in ya ce in bar shi fa ko uba garan ne. Zan ba da rai da komai fansa gunsa shi kaɗai ne. Ba lokacin da za ka ji hujja wanga ra'ayi ne. Ra'ayi ne kawai, ba maganar in gaya ma me dalili na, kawai ra'ayina ne. Kai ma kana da naka abun son ka je ka so shi, ni kuma ga abin da nake kawai.
Gaskiya ne, ce ra'ayi ko ba canza mutum.
Ba a canza mutum a ƙasa. Ce ni ɗaha ya ishan ko ba ceto ko babu rahama ko babu janna ko ba ni'ima ko yawan salama ko za a tsigi nama na ne shi kaɗai na kama.
Gaskiya ne.
Mai jin ba za na tsira ba sai da waninsa zo ka ji ni, na gwammace na tabbata naro cikin takar a ganni. In har bin annabi wuta zai kai ni na yadda. Kai mai jiran na so wani ko na dinga yin yaban shi, da ma ka je ka samu kare ka taya shi ku tawo shi. Ba na biɗar uban kowa dan nawa ya fi nashi. A gidanmu ne da giwa, me zan je gidan kiyashi? Ƙorama guda gare ni, ta ya zan je na ɗibi gulbi? Ga wanda bai da aibu, ta ya zan je ga mai zunubi? Ga wanda ba shi da aibi, Annabi Muhammadu, me kai ni wajen wanda ba shi da, wanda kullum sai ya saba wa Allah? To wannan shine wannan kasida ƙwarai da gaske.
Har ga Allah na so a ce an yi bidiyon ta ƙwarai.
Tunda kuwa masoya suna so a yi, ai ya kamata a yi din.
Tunda akalla za ta yi yanzu ta kusa shekara 10.
A lalle ya kamata a yi din kuwa, tunda masoya suna so a yi. Kuma shi ma akwai irin nasa balu din bidiyo.
Eh, original video shine na gaya ma ban taɓa yi ba, sai dai da ɗan waya haka, short video, 'yan baituka. Kwanan nan akwai kasidun da duk ya kamata a ce na yi musu bidiyo. To rashin mai da hankali, kamar yadda na gaya ma, akwai malamai a cikin su, akwai professors. Ba na son kama suna ne saboda duk wannan saƙon na san zai Yawwa, suna kira na da waya, karmakalla, yabo, yabo, in kana yabo karatu muke gani a cikin tsububu yabonka, amma in muka ga ana wannan rawan sai mu ji wani iri.
A wannan sirri ne bai.
Malam, na ce to ya za a yi? Hazastu ko bi mari alhashimi Muhammad, haka alfahari Yana girgizawa cikin yabon.
Gaskiya ne.
Shehu Ibrahim yana faɗa, ya ce da ni saurayi ne da kun ga yadda ake rakashewa a yaba, amma fa sanu rakasa, ni zan kyautata rawar. Eh, rawar ba irin mummunan rawar nan zan yi ba. To dan haka dan wannan dan a girgiza a ji shauƙi, shi yasa abin da na gaya ma.
Gaskiya ne.
To mu kuma matasa ne, ba za mu taƙaice kanmu cikin abin da ya kamata ba. In dai za a sa rayuwar nan sai mun taka gaskiya.
To gaskiya ne. To ai dama jin daɗin yabo ke sa shi har ma a girgiza din ai.
Kwarai.
Allah ya saka alheri. Za mu je mu kalli kasida da aka gabatar mana.
Na'am.
Insha Allah sai mu dawo mu kuma dora daga inda muka tsaya.
Na'am, to insha Allah.
Masu kallo da sauraron mu, duk da sai dai Malam Babangida baya gabatar da bidiyo yawanci sai na majalisi, to mu je mu kalli wannan kasida mu dawo.
Zafi na so da sanyin tsawon ga haƙƙi na zuciya ne, ita ke ɗawainiyarta da shi tun kan jiki ya gane. Daga nan jini yake bi yake waya ko ina ya ƙone. Koko ya daskare ya saka ka ka gane kai daban ne a cikin irin ka, ka fita bare bai yiwa ka danne. Yayin da duka abin da kake kai gun hankali ne. Siffar mahaukaci zai baka cikin idan mutane, san gaske in ya kama masoyi dole ne ya zauce. Sakamakon so ga wanda ke ƙauna yana da faɗi, shi masoyi bai bidarsa idan ƙaunar ta gaskiya ce. Sako na zo na baku na kaina, kan shi zan bayani. Ya kamata ma ka san waye ni kan ka zo gare ni, dan kar idan ka zauna da ni ka je ka aibata ni. Hanyoyi ne da wata ƙauna marasa mutum sukuni.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. A sai da Malam Babangida. Wannan kasida na ji wasu kamar salon baitukanta kamar irin kasida ta raddi, duk da dai gashi bayani ake ta yi. Ya abin yake?
Eh to, wanda ya kalle ta a hakan watakila ta zama hakan akan shi. Saboda raddi ne am, amma ba kas ba. Ma'ana ba wani abun aka yi na yi ta ba. Ina faɗa wa mutane kai tsaye kawai, duk wanda zai mu'amala da ni ya san waye ni. Ya san waye ni.
Kamar bayanin kanka kake yi.
Ai a waƙar farkonta za ka ji, kamar yadda masoya suka saurara za su ji. A farkon waƙar ina magana mutum ya san waye ni, ya san da waye ke tare kawai. In za ka rayu da ni ga aƙida ta, ga yanda nake kawai. Kada daga baya ka je ka aibata ni.
Gaskiya ne.
Ka ce daman wani haka yake? A'a, to wannan abun da nake kai shine aƙida ta. In ka zo akan haka za ka rayu da ni. Akan haka nake. In ma baka sani ba ka sani, to haka nake. Ban ɓoye ma ba. A fili na, a ɓoye na, bana a taƙiya. Wai in zo ma da wannan fuskar, a baya ina da wannan fuskar. Kamar yadda wasu suke ɗauka wai La Uzra yana yin waƙoƙi saboda wasu su ji daɗi ko saboda ya alaƙa da wasu. Ba a halicci wannan mutumin ba. Babangida La Uzra zai waƙa don ya ji daɗi, ba a yi shi ba. Ba a yi shi ba. Ina waƙa gwargwadon yanda ta zo min kawai. Abin da na faɗa a waƙa na shine abin da yake zuciyata.
Ba wani daban nake faɗa kuma daga can ka koma ka ganni ina wani abu daban ba, a'a.
Zahirinta shine zahirinta shine baɗininta.
fahimta ba, ka zo ma Bayani can kaza nake nufi, nan kuma kaza nake nufi. Amma bana waƙa don wani ya ji daɗi, bana waƙa don wani ya ji haushi. Kawai ina faɗar abin da shine gaskiyar abin da yake raina.
Ka yi bayanin ƙungiyarka ta Jama'atu Ahbabu a baya. Bayan Jama'atu Ahbabu, akwai wata ƙungiyar da kake daga cikin ƙungiyoyin sha'irai?
Na yi ƙungiyoyi a baya, amma yanzu bana ƙungiya. Ita ma Jama'atu ba ƙungiya na ɗauke ta ba. Ba ƙungiya na ɗauke ta ba, tunda ba Yawwa, ita kamar wata, kamar yadda ka faɗa ɗin, matafiya.
Wata matafiya ce dai ita. Matafiya ce ita.
Ce da take haska, ƙara mana caji cikin abin da ake kai.
Da ake
Kamar yadda na gaya ma, abu ne ya zo ya haɗu guda ɗaya, kaga abin da kake kai ga wani a matsayin jagora wanda tuni ya yi nisa akan wannan abun, wannan abun shi ya haɗa, sai aka zo aka ci gaba da tafiya.
Daga abokin tafiya.
Kawai gashi kuma muka yadda da jagorancin, saboda ba mu ga aibu a ciki ba. Saɓanin yadda wasu watakila abin da suke gani daban. Kamar yadda na gaya ma, duk wanda zan ke mu'amalanta, ina mu'amalanta shi gwargwadon abin da ya haɗa ni da shi. Ba na kallon wani wannan abu. Ba ruwana da kasuwancin da bawa yake, ba ruwana da mu'amalar da bawa yake, ba ruwana da abin da bawa yake. Menene abin da ya haɗa ni da kai? Ina tsayawa akan wannan topic ɗin. Idan baka canza ba akan wannan, ba abin da zai canza ni daga kai.
Inda aka haɗu daban. Gaskiya ne.
Idan duniya ta kware maka baya, ina bayan ka.
Inda aka haɗu an haɗu, inda aka rabu an rabu.
Sai da abin nan da ya haɗa ni da kai ni baka bar kai ba. Kamar ka fahimce ni.
Na fahimta insha Allah.
Wannan shi ne.
Inda aka haɗu an haɗu, inda aka rabu an rabu.
Kuma ba ruwana da surutun al'umma. Kana dan baka son wane, ni ina dan wane bai maka ba, ni yayi min.
Ba dama shi Surutu ai babun waiwaye bane ba.
Abinda hujjojinka ka riƙe kayanka, kai bai maka ba, ni ban ga abun ki ga wanda yake yana son manzon Allah ba.
Sosai kuwa. Wannan haka yake.
Ga abun ki ba.
Kasancewar ka ɗan gida a cikin Jama'atu Ahbabu.
Na'am.
Akwai mutane sukan yi wa sha'iran Jama'atu Ahbabu wani kallo wanda ban sani ba haka yake ko ba haka yake ba. Wai kamar ba sa shiga cikin al'umma sosai, amma kuma gashi ni a karan kaina sanin da na yi maka. Babu wasu harkoki da muke shiga na harkokin sha'irai wanda ba ma ganin ka a ciki.
To kaga wannan ya isa ba wa duniya
Ce amma ban sani ba wani ƙarin haske za a yi kan haka.
Kawai na farko, ita Jama'atu wata tafiya ce wadda duk wanda bai santa ba bai kamata ya yanke mata hukunci. Babu takallufi a ciki. In aka ce takalluf, ɗaura wa mutum abin da ko yana so ko baya so, babu a ciki. Kawai so ake ka so annabi. Yanda za ka bi hanyar san annabin nan kuma gashi an ɗaura ka akan gwadaban ilimi. Hanya kuma ta salo, kai ka san wanda za ka ɗauka. Wasu suna ganin su shiga cikin al'umma ɗin yana da muhimmancin sa na daban. Wasu suna ganin a'a, zaman su su keɓanta su kaɗai shi ya fi musu. Kaga ba za ka zargi mutum akan rayuwan da yake ganin shine daidai ba.
Gaskiya ne.
Middin hakan bai zama saɓan Allah ba. Ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Mu kaga kamar yadda ka faɗa, ni ba inda ba na zuwa. Sai gurin da na tabbatar da wannan gurin kirikiri Allah za a saɓawa. To wannan kaga na kai kaina cikin abin da bai kamata ba.
Sosai.
Sannan kuma duk gurin da na je aka aikata ba daidai ba, bana bari. Ina zama in ji abin da zan iya dakatarwa ne ana yi, zan tsayar. Wanda ya san la'uzur ya san wannan. Abin da zan iya bari in mutum ya gama ne a gaban shi, in warware abin da ya yi wannan, duk wanda ya san la'uzur a gida ko wajen gari ya san wannan. To kaga ma'ana kasancewar mu cikin
Cikin sauran al'umma masu
saura ba yana nufin kasancewar mu irin su ba. A'a, muna zama ne inda mutane suka yi daidai mu bi su a daidai, inda suka yi ba daidai ba mu karkatar da mu daidaitar da su, kuma mu yaɗa mu kuma tamu da'awar da muke ɗaukan ita ce
Waccan dai magana ta ɗazu. Abin da ya haɗa ku, to idan aka zo kansa sai a yi.
Sai a haɗu.
Daga nan aka rabu, kowa ya tafi kan harkarsa.
da Kowa, da kowa, da kowa. Ban taɓa kafirta wani ba, ban taɓa jin wani ba daidai yake ba. Ina roƙon Allah ya tabbatar da ni a haka har in koma gare shi. Wallahi azim ban taɓa kwanciya bacci ba ni da iyalina face mun haɗa baki muna faɗa, Allah ka shaida za mu kwanta ba ma tunanin kowa a zuciyarmu sai kai da masoyinka. Allah ka shaida duk wanda ya cutar da mu ko da menene mun yafe mishi. Allah idan mun cutar da wani, Allah ka sa ya yafe mana, ka ɗauke wannan abun ya zama kar ya zama nauyi a gare mu. Ubangiji Allah ka sa mu mutu a haka ba kowa a zuciyarmu sai kai. Ban taɓa riƙon wani na kwana da shi ba. In ka mun abu a lokacin zan gaya maka. Kaga yanda bana munafinci wai in zo ina tare da kai haka amma a zuciyata wani abu A'a, yanda kake a zuciyata haka kake a fili a wajena.
amma wani abu ne daban ba.
Ban yadda da rayuwar wai in riƙe ka da wani abu ba. To wannan yasa za gani ba inda bana zuwa gaskiya. Da inda aka gayyace ni, na farko aiki na zan je in yi. Kwanaki a fim na shiga. Har fim an sha challenging da yawa. Na shiga fim ni da su Ali Nuhu, su Momi Gombe, muka zauna akan ni na ba su shawara. Na ce ya kamata tun da fim ɗin nan ba za ku daina ba. To ya za a iya gyaru? Tun da ba za a daina ba. Ba za a daina fim ba. To ya za a yi kuma a gyara shi? Yanda za a gyara shi ɗin nan, me yasa ba za ku dinga shigo da harkar addini ciki ba? In kana kallon Indiya za ka ga misali afto yana neman nasara, za a nuna ya je ya faɗi gaban gunki kuma nasara ta samu. Yaran su kaga za su gane gunkin nan yana ba da nasara. To mu ma me yasa idan ana neman wani abu ba a nuno kuna roƙon Allah, tasirin addu'a da Allah wanda zai komai, yaran mu su gane lallai akwai Allah kuma Allah ne yana biyan buƙata? Suka karɓi shawarar, suka ware wani shiri a bikin suna wanda ɗayar ba ta samun haihuwa, ake so ta haihu kuma an rasa, aka ce a je wajen malami. Da aka zo da jama'a sun fahimta, ba wai malamin ne ya musu ma addu'ar ba, a'a, komar da su yayi wajen Allah. Lokacin da aka zo za a yi shirin, wanda suka rubuta zai yi ba shi da lafiya, wani ne Malam Inuwa shi zai yi sin din bayan na da daga Jigawa suke kira na, Sharukan yake kira na da Allah ya sai di dan Allah ka taimake mu ka zo muna da magajirin fa. Na ce lafiya? Ya ce wannan sin din wallahi wanda zai yau ne ƙarshen fim ɗin nan, mun gama aikin mu, duk abin da muka haya yau ne, kuma wallahi ba shi da lafiya, a taimake mu a zo wannan sin din. Na kalli abin ta fuskar al'umma, na kalli abin ta fuskar kaina, na kalli abin ta fuskar addini, na ga ya fi amfani a addini akan karan kaina da al'umma. Sai na watsar da surutun al'umma da karan kaina, sai ne abin da zai amfani al'umma. Na farko, yadda ka sa kyamarar nan kake tambaya ta, su ma ka suka sa kyamara. Abin da na je ne a wannan gurin shine abin da daman nake yi a ko ina. To me ya bambanta? Ba rawa da waƙa nake da Momi ba ko da Maryam ko da wace ko da wace. Abin da daman ake samun kyamara in yi shine, kaga kamar yadda na taɓa faɗa, duk wani malami da ka sani a duniya da ake sa mai kyamara, shi ma fim yake yi. Fim yake, tunda akwai action. Wani cewa yake to ya nayi kyau kafin ya fito. Wani har idan ya shiga mota sai ya ce ba a ɗauka ba, sai ya dawo. Har ɗauka shiga mota duk mun sani.
Gaskiya ne.
Duka yan fim ne.
Gaskiya ne.
Allah a daina zargin
Wato kamar yadda kai maganar nan ko akwai wani hoton ka da ake gani da ita Momi din.
Ake da Alqur'ani a hannunta ƙwarai. To ai shine fim din wanda muna karatu suka zo, na ce musu ga yanda za ku je ku koma wa Allah. Ku yi addu'a, in kuka yi Allah zai kalla ya ba. Ƙarya ne abin da na faɗa? Shi ma fim ne wannan abin da na faɗa? Gaske ne.
Gaskiya ne.
Kuma suka je a fim din suka nuna an yi addu'ar kuma Allah ya amsa, sun samu haihuwa din. Kaga yanzu duk wanda ya kalli wannan abun kuma ya ta yawo, alhamdulillah. Da yake kaga Allah aka nufa, yanzu waye ke wani maganan akan nan hawa ta yarinya ta fito cikin social media tana in fim zan koma ko in fito in koma. Sai abin ya dinga
Kuma an ce akwai ana abu mai kama da waɗannan shi ma da ake ta yamaɗi sosai muna ji a cikin al'umma. Wai ana yawan saka hotunan ka a social media, irin kamar tagging ɗin nan da ake na TikTok. Musamman ma mata suna ɗora hotunan ka a kai. Me aka sani dangane da wannan?
Eh to, la uzura, zaka ga abubuwa da yawa akan shi. Dalili shi ɗan adam kowa da akwai yanda Allah ya yi shi. To yanda yake, musamman kuma wani zaka ga an sa mai farin jinin maza ne suke ƙaunar shi. Wani kuma iya mata ne suke son shi. Wani kuma maza da mata duka irin mu, alhamdulillah. Za ga ko a wani ɓangare muna da masoya. To ba bakon abu ba ne a social media an kafa sha'iri ko malami, ba ni ne farko ba kuma ba ni ne ƙarshe ba. Duk wanda ya san social media, mutum yana son sha'iri zai kafa hoton shi ya yi waƙarsa ko ya wani abu. Wannan ba bakon abu ba ne. Ya danganta ga zuciyar shi wanda ya ɗin dan me yayi. Innamal a'malu binniyati. Wannan kuma Allah shi annabi ya faɗa ko kowane mutum akwai in yayi ne dan yabon manzon Allah ya kuma nuna wanda ya wannan abin shikenan. In yayi ne da wata manufa dan yana son wannan wanda ya abin, shi ma shikenan.
Shi dai za a rubuta
ma shikenan, ba wani abu ba. Ka fahimce ni? Da haka wannan ba wani abu ba ne wanda hasali ma kawai abin da dai muke jan hankali, duk wacce za ta ɗaura yabon manzon Allah da muka yi, wanda ya shafe mu ko ma wanda bai shafe mu ba, inda yaban manzon Allah ne, ya tabbata suturarta da shigarta ya zama mai kyau. Ki masala cewa yaban manzon Allah kike yi, kar a ganki kin fito da attachin garin gashi, kin lambata bleaching ga gashin ido kuma kina yaban manzon Allah. Wannan ya zama wasa kenan, ya zama izgilanci. Kina yin abin da manzon Allah ya hana kuma cikin yaban annabi, kaga ya zama ba daidai ba kenan. Ko a fito ana rawa ta tabarruji, ta fitar da tsaraici, to mu wannan ba mu yarda da wannan ba. Amma dan kin sa hoto, duk matan duniya masu ɗaura hoto na, wannan ba laifi ba
laifi. Dukkan abin da bawa ke yi, Malam Babangida, za ka samu mutum yana son wannan abin ya ɗore. To kuma da yawa Al'amari ya fi ɗorewa ta hanyar magada. Ina maganar magadanka cikin wani al'amari, musamman 'ya'yanka.
Magadana na gaya maka ɗalibai na.
A 'ya'yanka nake magana tukuna.
To ai Akasari in ka kalli duniya, in ka kalli duniya, musamman tun daga tarihi, akasari abu biyu ne.
Ɗalibai mun yi zancen su ɗazu.
Gado yana fita ta 'ya'ya, kuma gado yana fita ta abokai. Ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Ga kalli gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda aka ayyana a matsayin kalifofinsa ba 'ya'yansa bane. Ka fahimce ni? Ba 'ya'yansa bane, wanda kuma khalifansa ainihi shi kuma kaga ai jininsa ne, Sayyidina Ali, wanda Annabi ya ayyana a matsayin waliyinsa ko man kuntu maulahu fa hadha ali, hadisi ma'rufi wanda ba wanda yake inkari akan wannan. Kaga wannan magana ce damawiyya ta jini, nan kuma magana ce ta
abota,
ta mulki, muƙami. To wannan akwai bambanci. Ka fahimce ni? Akwai, ina da 'ya'ya wanda kuma nake fatan su gade ni kan abin da nake yi, amma mata ne. 'Ya'yana duka mata ne. Akwai Nana Amina, akwai Nana Khadija, Nana Fadima tana gaba, tana hanya.
Insha Allah.
Da sauransu. Gida 'ya'yana duka, kowa ma ya san wannan, duka gidan manzon Allah ne. Ba zan taɓa fita daga gidan ko sun ƙare, su dai zan ƙara sakawa.
Gaskiya ne. Ce gaskiya ne, ga sai da babba. Wannan haka yake.
Ina da ra'ayin sa Amina, Amina guda uku insha Allah. Duk macen da na aura, in na ƙara aure ta haihu, to zan sa wa 'yar Amina.
Allah ya yarda.
Ita ta fari in dai ya mace ce, sai na sa Amina.
Allah cikin muradi.
Wannan shine.
Sai dai Malam Babangida, lokaci ya ja mana sosai.
Ƙwarai ƙwarai.
Za ga ana ɗaga mana hannu. A gurguje, ko na lamari akwai ƙalubale na nasara a cikinsa. Ya me aka fuskanta na ƙalubale, sannan kuma ita ma nasara ɗin?
Ƙalubalen shine nasarar. Ni a wajena ban taɓa kallon ƙalubale a ƙalubale ba, a nasara nake ɗaukar shi. Saboda kullu zi ni'matin mahsudu. Duk wanda Allah ya ba wata ni'ima to sai an mai hasada. Ƙalubale bai wuce tun tasowa ba, wahalar da aka sha a gida da gwagwarmaya, musamman akan ita wannan tafiya ta Jama'atu Ahbabu Rasulullah. Mun fuskanci ƙalubale ƙwarai da yawa akan ta. Zamu je maulidi mu yi waƙa ana jinta, amma ana jin sunan Shehu Sani za a kashe mana. Za a kashe mana waƙar ko a kashe inji. Wani ma gurin a sa rigima a ce sai mun bar gurin.
An magana.
To haka mun sha fama daga gida akan wani fa baya son Shehu Ibrahim, wani baya son kaza, kuma kuna tare da shi, waye waye waye, irin wannan ƙalubale wanda yanzu al'umma kuma da sun waye, duk wannan ma abin an daina. An gane to ana maganar manzon Allah, waye yake maganar ana cewa Annabi Muhammadu, kana maganar To a ce mu da muke yara mun fahimci haka, ya kuma manya.
Ba shi ba ne ba. Ba shi ba ne ba. Sallah.
To yanzu kusan zaka ga abin ya ɗan yi sauƙi akan an daina ma wannan abin na wane yana son wane, baya son wane. Kawai Annabi shine Annabi. Duk wanda yake son Annabi kuma muna son shi, ba tare da shi kowa.
Akwai daga cikin nasarori shine ziyara Madina.
Nasarori Nasarori gani ni kana kallo na nasarar.
Aikin hajjin ka da umara nawa? Sannan kuma da yawa sha'irai suna yin kasida in suka je ziyara.
Na yi da yawa, na yi da yawa, na je da yawa, kuma ina sa ran zan koma da yawa insha Allah.
To amma an yi kasida ta ziyara din, wace aka taɓa yi?
Eh, na yi ba guda ɗaya ba.
Musamman sassa da sananniya ne.
Akwai Farin Gani ko? Farin gani ɗa masoyina, Madina nake so ka ƙara kirawo ni, idan na zo ya mai ceto na, gurinka kawai za ka ƙara kusanta ni. Ya ƙadiri Allah masanin komai, kai ɗai kake mun ka ƙare mun maimai, ka san abin da nake so mai san mai, saƙon da zan batu ya rabu ka kai mai, ya ji shahar ya ce an so mini komai, ya buga sitamfi kawai ya kirawo ni. Wannan waƙar sai da na yi wajen shekara 2 ne ko 3 a jere ban je Madina ba, hankali na ya tashi sai na yi ta, kuma ba ta rufe wata 3 ba aka biya mun umara.
Alhamdulillah.
Aka biya mun umara ƙwarai. Na yi kuma wadda ita ce ta ƙarshe, Madina a nan komai yake.
Gaske. Ce gaske.
Eh,
A gurguje, menene fatanka a cikin ita wannan harka ta yau?
Fata na in dawoma a ciki. Duk lalacewar zamani Allah ya banna akan gwadaban ƙaunar manzon Allah da yaɗa al'amarinsa. Kuma ina kira ga al'umma, wanda na san ƙarshe za ka yi min wannan, to kafin ka yi na riga ka. Al'umma musamman masoya Annabi, sha'irai da malamai, a samu haɗin kai. Duk lokacin da aka samu rabuwar kai to ya zama ba manufa, kuma an saba daga tafiyar manzon Allah. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Kuma lallai masu yabo a zama ana alaƙa da ilimi ƙwarai cikakkiya. In baka da ilimin cikakke, ya zama kana da alaƙa da masu ilimi. Ba aibu ba ne dan ka je an duba maka waƙa, kuma dan an ce cire kaza ka cire, burgewa ce, wanda wasu ke ɗauka su gajiyawa ne. Ko ka je ma a duba ma waƙa, in an ce cire kaza ka ce malam fa bai gane ba, bai fahimta ba, bai zo gurin ba. To wannan kuskure ne. A cire ma ka ji daɗi, an cire ma wani abun ko daidai ne ka karɓa. Hassan bin Sabit, Ka'abu bin Zuhair, Zuhair bin Malik, idan yayi waƙa, bin Abi Salma, idan yayi waƙa kafin ya fito da ita, a jahiliya yake, amma sai ta shekara yana kewaya ta cikin fuhul shu'ara, manyan mawaka, ana tace ta aji aji, wai kai yayi aibu a waƙarsa, sannan ya fito da ita. Yabo fa waƙa kawai, waƙa fa kawai, ya kuma yaban manzon Allah. Shi ya kamata ya zama haka. Amma wani kamar yadda a studiyon kawai zai kirkire ta a gaɗa mai kuma ya gama faɗar abin da ya ga dama washi annabi ya ba, kuma a fito da ita al'umma sai ta ji, kuma a yi tarjima da shi, cire kaza, ya ce ai ƙarya ne.
Gaskiya
ne. Al'alamin, in dai har annabi da Allah zaka je haka kawai ka ga mutum yana tambal tambal a mota ka shiga, ba zai yiwu ba. Sai ka tsaya ka ga mutumin nan ya san me yake yi. Balantana yaban annabi, a daina wa lamarin annabi hawan kawara, Allah baya bari.
Lalle in ji wani limami ya ce kai ba zai yiwu yanzu ka zo tasha a matsayin ka na Alhaji a ce ga ka ciyo kwalliya, a ce ga wata sabuwar mota an ajiye, kuma kawai sai a ce ga sabon direba bai taba shiga mota ba sai
shi zai kai ka. To kaga faqadar kiftal amiya, ka hau makawan jaki inda ya da kai ka jiyo. To da haka da Allah sha'irai mu gane kuma mu haɗa kanmu, mu gane lallai lamarin Allah abu ne da yake buƙatar haɗin kai. Mu musulmai ne, tabbata musulmai, kuma manufofin musulunci ya zama su muka fi ɗabbaƙawa akan manufofin gida na kanmu, ɗariƙunmu da firka tamu, wannan duk ba daidai ba ne. Musulunci shine abu mafi muhimmancin da ya kamata mu ba wa muhimmanci. Sannan daga baya duk abin da za a yi, kowa ya riƙe aƙidarsa. Kai ba ƙadiri ƙadiriyarka, ba izale izalarka, ɗariƙe ɗariƙarka, ko ma me za ka yi ka je kai. Amma mun haɗu a asal shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mu tabbata haka, kuma kan mu ga dinga kallon aibubukan al'umma, mu kalli kanmu. Ko idza zakara aibu ghayrika fa zkur aibu nafsaka. In kana kallon aibun kanka zaka dinga kowa uzuri, ka gane lallai babu wani cikakke. Duk ɗan adam ɗin da aka buɗe ma asalinsa zaka gane lallai akwai tawaya. Cikakke shine sayyidina rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lahu ismatun wal ghayru yaqda'u taratan. Shi kadai ne ma'asumi, duk wanda ba shi ba zaka ga same shi da kuskure.
Allah ya saka.
Sallallahu alaihi wasallam, bare da gaske.
Sai dai malam Babangida.
Na'am.
Sau da yawa mutane, ko in ce masoya ma, sukan yi fatan ya za a yi mu zama malam Babangida La'uzura. To wani irin haske za a ba su domin su ma su kai inda malam Babangida La'uzura ya ko mafi ya kai ko mafi da haka?
Amrun sahal wa laysa sahalun kuma. Abu ne mai sauƙi kuma ba mai sauƙi ba, da wahala. Amma kuma mai sauƙi ne in ka so ya zama maka sauƙi ne. Ka zama Babangida La'uzura ko ka fi ma Babangida La'uzura. Na farko, ka tsaya kan gwadaban da iyayenka suka ɗaura ka yayin da ka fahimci gwadaban na gaskiya ne. Ba wai kawai dan iyayenka su ɗaura ka akan layi ka tashi kuma ka fara ilimi, ka gano wannan layin kuma da gyara kuma ka ci gaba, a'a, ba haka nake nufi ba. Idan ka tabbatar da wannan layin na gaskiya ne, to ka tabbata akai. Da yake nan albarkar wannan abun yana shafar ɗa. Ka ji na farko. Abu na biyu kuma alaka da ilimi. Da ilimi kai karatu. Kar ka bi malami kowane iri ne da rufe ido. Duk girman malami, duk yadda ka kai ga sansa, ka buɗe idan ka tar.
Gaskiya.
Babu cikakke sai annabi.
Gaskiya.
Yana da son zuciya wannan malamin, kowaye shi. Akwai inda ra'ayinsa yake faɗa. To idan ka zama mai ilimi, kana kallon ɓangarori, akwai inda zaka san inda zaka ɗaura ƙafarka, akwai inda zaka zame. Ka ji abu na biyu?
Sosai ƙwarai.
Abu na uku kuma, ka tabbata kana da sana'a. Musamman sha'iranmu na yanzu, ƙwarai kuwa, ya zama kana da sana'a. Da yawa zai baka mamaki, a matsayina na a waƙa aka sanni, a karatu aka sanni, amma wallahi wanda za su kira in ba su jari ban san adadi ba.
Allah.
Malam, jari nake nema, malam ka taimake mu, aure za mu yi, malam kaza, saboda ana ɗaukan kawai wani shahararren mai kuɗi ne kai ko wani wanda an san wannan kasida ba ita take baka wannan abun ba.
Allah.
Wannan abun kai sai dai ma ka kashe naka. To babu yanda za a yi mutum ya rayu aka bashi da sana'a gaskiya. Ya zama na yanzu ko saƙon ma za ka isar kamar yadda kake faɗa ya fita alaƙa da sai an gama waye kai.
Yawanci ya fita alaƙa da kuɗi. Gaskiya ne.
Wani yana to ai sai ka cika mutum yake ƙoƙarin raba kanka da shi.
Sosai.
Idan duk abin da zaka faɗa idan ba kamala ta sutura da Abin da zamani yake buƙata, zaka ga dukkan abunka ana gudunsa.
Sosai ma.
Ana gudunsa.
Sosai ma.
Amma zaka ga duk munin abunka in akwai sutura da abun da zamani yake buƙata ana kusa. To sha'irai da malamai alaƙa, kak malami ya zama ɗan maula, mai kuɗi kowaye shi, in ka je gabansa ya san zumunci ne ya kawo ka.
Gaskiya Gaskiya
Ka fahimce ni? Ya san zumunci ne ya kawo ka, ba neman wani abu ba. Mai mulki kowaye shi ya san cewa girmamawa ita ce ta kawo ka, ba neman wani abu ba. Wanda kuma alhamdulillah duk waɗanda muke rayuwa da su sun san haka. Duk wani mai kuɗi da ka gani da shi yau ko gobe ko jiya, shi ya san me ya kawo ni gurin shi, ni na san me ya kai ni gurinsa. Hasali gurin da ni aka fi bani ma, ina janye kafa da guri, ina ba da tazara gurin da aka fi bani, saboda kar na gefe sai tunanin duk lokacin da suka gani wannan abanin ce ta kawo ni. Sannan gurin da na gane za a ban 10,000, ina iya ba da 50,000 a gurin, kuma in karɓi goman da aka bani.
Ce gaskiya ne.
Ka san ba wannan goman ce ta kawo ni ba kenan.
Ba ita bace ba, gaskiya
To don haka wannan layin shine abin da ya kamata, kuma ka tsaya akan gaskiya.
Sosai.
Duk mai so ya zama baban gida la'uzar ya tsaya akan gaskiya.
Ce sosai.
Zama mai gaskiya duk juyi kawai ka tabbata a yanda kake, kakka canza.
Ce sosai. Gaskiya ne. Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ji daɗin yadda wannan tattaunawa tamu ta kasance a wannan sati tare da Saidi Malam Babangida La Uzra illa Uzra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saidi Malam Babangida.
Na'am.
Muna godiya ƙwarai da gaske da ba mu lokaci da aka yi aka shigo cikin wannan shiri namu.
Masha Allah. Masha Allah ƙwarai. Ni ma na gode. Na gode.
Muna fata kuma nan gaba idan mun kuma aika da katin gaita, don na san akwai maganganu da yawa. Ni kaina tambayoyin ba karewa suka yi ba, kawai lokaci ne, dole sai dai mu yi haƙuri kawai.
Khairan insha Allah.
Muna fata idan mun kuma aika da katin gaita za a amsa mana cikin girmamawa kamar yadda aka yi.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Insha Allah.
Da fatan kuma Allah ya sa a koma lafiya.
Amin amin.
Sai a yi bankwana da masu kallo da sauraro.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah.
A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya zo gare ku, sai dai Al'amin Muftar shine wanda ya tsaya mana a gaban kyamara, sai dai Adam Ambassador shine wanda ya shirya kuma ya ba da umarnin wannan shiri kamar yadda kuka gan shi. Malam Abba Sadisu Kabuga shine wanda yake kula mana da ɓangaren haske, da dukkan masu ba da gudunmawa a wannan tashoshi na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Ni da na gabatar, Nasiru Matazu, nake cewa sai wani makon insha Allahu, mu kasance lafiya.